Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da sabon labari, sabon littafi mai suna Fansar Fatalwa na wannan haziƙar fasihiyar marubuciyar tamu mai suna Shamsiyya Manga. Tsarawa, rubutawa duk nata ne. Fansar Fatalwa Horror Story. Shamsiyya Manga, fasihiyar marubuciyarmu, ta ce, sadaukarwa. Sadaukarwa, wannan book ɗin gaba ɗayan shi sadaukarwa ne gare ku, Anti Hadiza D. Auta, Sister Amira Adam, alkhairin Allah ya kai muku a duk inda kuke, ina son ku fi sabilillahi. Allah ya sa wannan sako ya same ku. Not, marubuciyar ta ce wannan labarin hakkin mallakata ne. Ban yadda a juya min labari ta kowace fuska ba, yin hakan babban kuskure ne. Gaskiya ne marubuciyarmu. Sannan labarin nan ƙirƙirarren labari ne, ban yi shi don cin zarafin wani ko wata ba. Kamanceceniyar labari akasi ne, ni ma shaida ce. Ta ce free book ne, ba sai da kuɗinka ba, a kyauta zaka karanta kuma zaka saurara. Sai dai fa na sauraron sai ka je YouTube, ba a nan ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Page 1. Kafin mu shiga ga labari, ga wani tsokaci marubuciyar ta bamu. Ƙawaye? Idan na ji wannan kalmar, a kullum sai na ji zuciyata kamar za ta tarwatse, saboda yadda na tsani jin an ambaci kalma mai kama da ƙawance. Tabbas ƙawaye sun min babban illa a rayuwata. Tabbas ƙawaye sun zama wani sashe daga cikin sashen tarwatsewan farin ciki na. Tabbas ƙawaye sun illata rayuwata illa mafi muni. A wasu lokutan ƙawaye sukan zama alkhairi ga rayuwarmu, while a wasu lokutan kuma sukan zama babban sharri da yake tarwatsa dukkan wani farin ciki na daga cikin rayuwar tamu, kamar yadda ya faru a kaina. Ya ilahi alamin, ta baiwar Allah, muna jimanta miki a bisa hakan. A zamanin baya ƙawaye tabbas sukan zama alkhairi a rayuwarmu, amma banda wannan zamanin da muke ciki, inda kaso 80 daga cikin kaso 100 na ƙawaye suke ba abin yadda ba ne. Da yawa daga cikin ƙawaye suna zaune da juna ne ba da zuciya ɗaya ba, sakamakon hassada da taiwa zukatunsu katutu. Ƙwarai da gaske marubuciyarmu haka ne. Ba ƙawaye kaɗai ba, yanzu gaba ɗaya duniyar ce, gaba ɗaya rayuwar ce. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa har yanzu muka kasa samun ci gaba a cikin rayuwarmu ta duniya. Me wannan illa, me wannan ciwo da ya addabi zuciyar kowannenmu shine hassada. Hassada, rashin son ci gaban wani. Ina mai jan kunne ga 'yan uwa masu sauraro da abokan arziki baki ɗaya. Mu guji hassada domin babbar ciwo ce. Sannan ka sani ga wadda kake wa ci gaba ne, domin ɗaga shi kake yi. Da zaran ka nuna ba ka son ci gabansa, to fa ya dinga samun wannan ci gaban da baka so. To menene na ba mu zuciyarka wahala? Da Allah 'yan uwa, ni ƙoƙarin warkarwa kanmu wannan ciwo, tunda mu da kanmu muke dasa wa kanmu shi. Ba jarrabawa ba ne, barantana mu ce Allah ne ya jarrabe mu da shi, a za mu yi addu'a mu samu waraka. A'a, wannan abu ne wanda mu da kanmu muke ɗauka mu dasa a cikin ranmu. For God's sake, mu yaye kanmu da kanmu, mu hutashar da zuciyarmu. Rabonka ba zai taɓa tsallake ka ba. Duk inda rabonka yake sai ya zo gare ka. Haka ba za ka taɓa komawa ga Ubangijinka ba tare da ka ci iya abin da aka yake a daga cikin arzikinka ba. Dole sai ka cinye daidai da tsinke ne. In har yana daga cikin arzikinka ba za ka tafi ba sai ka cinye. Idan har ka ga baka ci ba za ta fito, baya daga cikin arzikin naka dama, dole zai zama na magadanka ne. To mu daina wahalar da zuciya 'yan uwa. Da Allah ina mai jan mana kunne akan wannan abu, domin ta yi gaskiya abu ne wanda yana damun kowa a wannan zamanin, ba ma wai ƙawaye kaɗai ba, kowa ne. Tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa sai ka samu suna masu hassada da baƙin ciki wa junansu. To da Allah mu bari, Mu bari, mu bari. Bari mu koma gare ki, fasihiyar marubuciyarmu. Ta ce, na tsani ƙawance. Na tsani duk wata kalma mai alaƙa da ƙawance. Na kasance mai wata iriyar zuciya wadda nake saurin yarda da mutane, musamman ƙawaye. Ina matuƙar ba su muhimmanci kafin su min illa. Idan zan zauna da mutum, to ina ba shi dukkan wata yarda ta da ta danganci dukkan wata yarda ta da ta dangance ni. Sannan akan ƙawa na gammaci a ci min mutunci akan a cewa ƙawata. Duk bayanin da zan muku ba za ku taɓa gane irin yadda na yadda da ƙawance ba. Sai dai ashe ban san cewa hakan babban kuskure ba ne nake aikatawa, sai da suka min illa kafin na farga. Ƙawaye sun illata rayuwata illa mafi muni, inda suka yi nasarar tarwatsa duk wani jin daɗi da farin cikin da na mallaka. Ba kuma komai ne ya janyo hakan ba sai tsantsar hassada da kuma son zuciya. Ina dai sake jimanta miki, ‘yar uwa. Allah Ubangiji ya sa hakan ke kasance alkhairi ne a gare ki, ya kawo miki sauƙi a zuciyarki, ya sa ki kuma manta da wannan illa da suka yi miki. Muna mai masu jajanta miki da ni da kuma masu sauraro na baki ɗaya. Ta farkon labari mai sauraro, yanzu za mu fara. Marubuciyarmu ta ce, gudu take tsalawa akan titi wanda za mu iya kiran shi da gudun ceton rai. Duba da yadda take gudun, ko kallon inda take jefa ƙafarta ba ta yi. Dare ne sosai, ƙarfe 2:30. Ba ka jin motsin komai face kukan ƙwarina da ba za a rasa ba. Tsananin duhun dare ya sanya ko tafin hannunka ba ka iya gani. Ga wata irin tsawa da ake yi mai firgitarwa, wadda hakan yake nuni da cewar akwai hadari sosai a garin, wadda a kowane lokaci ruwa zai iya barkewa. Juya ta yi ta kalli bayanta don ganin shin ko ta tserewa abin da take gudu ɗin, sai dai kash. Da ta san abin da za ta iya tozali da shi da bata juya ba, domin kuwa tana juyawa ta yi arba da abin da take gujewa ɗin dab da ita. Wani irin ihu ta sake tana fatan ko Allah zai sa wani ya ji ta domin a kawo mata ɗauki, duk da kuwa da cewa ba lalle ko an ji ta ɗin a fito ba. Sai dai abin da bata sani ba shine duk ihun da take ɗin babu mai jinta. Bata ankara ba sai ji ta yi ta ci karo da wani ƙaton dutse da yake gefen titi, sai ga ta wanwas a ƙasa. Take ta fara gangarawa zuwa gefen titi inda yake wani wakeken rami ne a wajen. Dab da ta kusa faɗawa cikin ramin ta ji an riƙo ta, buɗe idanunta ta fara yi a hankali tana jin zuciyarta tana mata wani irin bugu. Tarwal ta buɗe idon nata, take ta yi arba da abin da take gujewa ɗin, wanda hakan ya sanya ta ɗaukewar jin ta da ganinta sakamakon tsoratar da ta yi ɗin. Zazzafin ruwa da ta ji ya sauka a jikinta ne ya ba ta damar farfaɗowa daga sumar da ta yi ɗin. Wani marayan kuka ta sake inda ta fara magana cikin wahaltacciyar murya. Amra, don Allah ki haƙuri, ki taimake ni, kar ki kashe ni. Wallahi na yi da na sanin duk abin da muka aikata miki, don Allah ki duba girman Allah ki yi haƙuri. Wata dariya Amra ta sake, wadda ni kaina sai da kunnuwana suka ɗauke ji na wani lokaci. Take kuma ta fashe da wani irin kuka mai ban tsoro, a lokaci guda kukan suka shiga fitowa tare da dariya. Haɗe fuska ta yi kamar ba ita ta yi dariyar ba, sannan ta fara magana cikin muryarta mai tsoratarwa. Ashe kin san girman Allah? Afra, na ce ashe kin san girman Allah? Wai shin ko kin manta irin tozarta min rayuwa da kuka yi? Shin kin manta jefa min rayuwa da kuka yi cikin tashin hankali da masifa? Ki sani idan maye ya ci ya manta, to uwar ɗa ba za ta taɓa mantawa ba. Sannan ki sani wallahi na yi alkawarin yadda kuka raba ni da farin ciki a rayuwata, to tabbas ku ma sai kun ɗanɗani baƙin cikin da na ɗanɗana. Ai matuƙar ban dawo ɗaukar fansa ba, to ba zan taɓa yafewa kaina ba. Domin kuwa rama cuta ga macuci ibada ne, don haka ki shirya girban abin da kika shuka.
Tana kaiwa nan a zancenta ta saki wata mahaukaciyar dariya wadda ta sanya wa tsuntsaye saurin tashi daga kan bishiyoyin da suke tsabar tsorata. Ita kuwa Afra take wannan dariyar ta sanya mata ɗaukewar jinta da ganinta na wani lokaci. Amara ce ta sanya dogon hannunta mai cike da dogayen farata ta cakawa Afra a tsakiyar ƙwayar idonta. Wani gigitaccen ihu Afra ta sake, sannan ta tafi luhu za ta faɗa cikin wannan ramin. Harshenta Amra ta sanya wanda ya kusa kaiwa tsayin wani mutum ɗin, sannan ta nannaɗe Afra da shi ta ja ta ta nufi wani daji da yake gefen titi da ita. Yau gidan su Afra tun ƙarfe 6 da suka farka ba su koma ba sakamakon shirin auren Afra ɗin da suke ta yi wadda za a ɗaura nan da kwana 3 insha Allah. Shiri sosai ake yi a gidan, kowa ka kalla fuskar sa cike, kowa ka kalla fuskar shi cike take da farin ciki. Wata farar mata ce doguwa ta fito daga cikin wani ɗaki ta sha ƙunshi na jallalle abin ka da farar fata sai ya mata kyau sosai. Kallo ɗaya za ka mata ka fahimci cewa mahaifiyar Afra ce, duba da yadda suke mugun kamanni. Kallon 'yan mata da suke zaune akan kujerar falo ta yi suna shirya kaya a cikin wani akwati wanda sun kai su 10, sannan ta ce, "Fadila, wai ni kam ina Afra take ne har yanzu bata fito ba, gashi har mai mata lalle ta ƙaraso?" Ta faɗa tana mai kai dubanta ga ɗaya daga cikin 'yan matan. Mom, kin san halin 'yar gidan naki, ba ta son kwana a cikin mutane wallahi, tana ɗaki baƙi jiya a can ta kwana ita ɗaya." Ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa tana mai ci gaba da sanya kaya a cikin akwati. "Ke Husna, je ki taso ta dan Allah. Ta haƙura da wannan baccin asarar da take ɗin, ita da bacci baya isar ta," cewar mom ɗin tana juyawa don komawa cikin ɗakinta. Tashi Husna ta yi ta nufi hanyar ɗakin baƙi domin dubo Afra ɗin. Turus ta ja ta tsaya lokacin da ta shiga cikin ɗakin ganin ba kowa a cikin ɗakin. Bakin toilet ta ƙarasa tana kiran sunan Afra, amma shiru ba alamar za a amsa mata. Da sauri ta kama handle ɗin jikin ƙofar toilet ɗin sannan ta tura ƙofar. To her surprise, sai gashi ƙofar ta buɗe. Shiga ta yi cikin toilet ɗin inda ta fara ƙarewa kowace kusurwa da take cikin toilet ɗin kallo, sai dai babu Afra, babu alamarta. Jiya ta yi ta fito daga cikin toilet ɗin cikin sauri ta nufi hanyar komawa cikin falo don sanar da mom abin da yake faruwa ɗin. Tun daga bakin ƙofar ɗakin baƙin ta shiga ƙwalawa mom kira cikin ruɗewa. "Kai Husna, wai lafiyarki kuwa kike min wannan kiran haka kamar zaki tashi sama? Ina kamar zaki tashi sama? Ina Afra ɗin?" Mom ta faɗa wadda take fitowa daga cikin ɗakin nata. "Mom, ina kuwa lafiya, Afra fa bata cikin ɗakin bakin," Husna ta faɗa tana mayar da numfashi kamar wadda ta yi gudu. "Ban gane ba, wace irin magana kike haka? Wai Afra bata ɗakin ta?" Mom ta faɗa tana nufar hanyar ɗakin bakin. Juyawa ita ma Husna ta yi ta bi bayan mom ɗin, inda su ma su Farida suka miƙe gaba ɗaya tare da rufa mom ɗin baya. Duk wani bincike da su mom za su yi a cikin ɗakin sun yi shi, amma babu Afra, babu alamarta. Tun abun bai fara ɗaga musu hankali ba har ta kai sun fara tsorata da al'amarin, domin kuwa tun suna bincike iya cikin ɗaki har ta kai sun fito sauran sashen cikin gidan, amma ko mai kama da Afra ba su gani ba. Sosai hankalinsu ya tashi inda suka koma cikin gidan mom. Inda suka koma cikin gidan, mom ta ɗauki wayarta ta kira dad ɗin Afra domin shaida mishi halin da ake ciki, kasancewar tun da ya yi sallar asuba bai shigo cikin gidan ba, suna masallacin ƙofar gida tare da mutane. Yana ɗaga wayar mom ta fashe da kuka tana sanar mishi ganin Afra ɗin da ba a yi ba. Shi ma sosai hankalin shi ya tashi inda ya nufo gidan cikin sauri tare da yayyun Afra ɗin. A tsaye suka tarar da mutanen gidan cirko-cirko a harabar gidan, tashin hankali ya bayyana ƙarara a kan fuskar su. Da sauri mahaifin Afra ya ƙarasa wajen su. "Hajiya, me yake faruwa?" Cewar mahaifin Afra hankalinsa a matuƙar tashe. "Alhaji, ina kuwa lafiya, mun nemi Afra sama ko ƙasa a cikin gidan nan mun rasa ta." Ta faɗi hakan cikin fashewa da kuka. Inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un, mahaifin Afra ya faɗa cikin tsananin tashin hankali, sannan ya ci gaba da magana. A garin yaya hakan ta faru? Ya za yi a ce cikin gidan nan an nemi mutum an rasa? Gaskiya abin da mamaki. To Alhaji, ni ya za a yi na sani? Wallahi ni ma abin ya matuƙar bani mamaki, kuma duk inda ya kamata mu duba mun duba a cikin gidan nan, amma babu. Amma ba mu ga Afra ba. Wannan wace kalar masifa ce a ce ana saura kwana 3 biki an nemi amarya an rasa. Mom ta ƙarashe maganar cikin karyewar murya. Shiru mahaifin Afra ya yi na wani lokaci kafin daga baya kuma ya ce, shikenan, yanzu bara na je wajen 'yan sanda na sanar da su. Amma Alhaji, ya kamata mu kira Anwar mu sanar da shi halin da ake ciki, shi ma ya sani a matsayinsa na wanda zai aure Afra ɗin. Sauran dakatar da ita mahaifin Afra ɗin ya yi, sannan ya ce, a'a, ba za a yi haka ba, yanzu ki bari mu je wajen 'yan sanda mu ji abin da za su ce tukunna. Ya faɗa yana juyawa tare da nufar wajen motar shi. Da sauri wani yayan Afra wanda ake kira da Aliyu ya bi bayan shi. Gudun da Aliyu ɗin yake a titin shi ya sanya ba su wani ɗauki tsawon lokaci ba suka isa police station ɗin. Kai tsaye ofis ɗin DPO suka nufa, inda ba su wani tsaya ɓata lokaci ba suka zayyane mishi abin da yake faruwa. Shi ma DPO sosai batan Afra ɗin ya tsaya mishi a rai, domin kuwa wannan abu da ɗaure kai yake. A hankali ya ɗago kanshi yana juya bairon da yake hannun shi, sannan ya kalli su Aliyu ɗin ya ce, amma ranka ya daɗe, wannan aure da za ku yi wa ‘yarku da son ranta ne ko kuwa zaɓin ku ne? Wani murmushin takaici mahaifin Afra ɗin ya yi, sannan ya ce, DPO, me yasa ka min wannan tambaya? Ka fara bani amsan tambaya ta tukunna kafin ka jefa min wata tambayar, cewar DPO ɗin yana kafe mahaifinsu Afra ɗin da ido. Tabbas da son ranta za a yi wannan aure, asali ma zaɓinta ne ba zaɓin wani ba. Shiru DPO ɗin ya sake yi kamar mai nazarin wani abu, sannan ya dube su ya ce, shikenan Alhaji, za ku iya tafiya, mu kuma insha Allahu za mu yi duk mai yiwuwa don ganin mun nemo inda Afra take. Ina buƙatar foton yarinyar taka idan kuna da shi ko a waya ne ku tura min. Sannan gidan kama ku kasance a cikin shiri, domin kuwa a kowane lokaci bincikenmu zai iya biyowa a cikin gidan naku. Abu na ƙarshe shine ina son ka bani address da kuma wasu information akan wanda Afra za ta aura, shi ma za mu yi bincike akan shi, domin kuwa a halin yanzu ko kuma ba ku fice daga cikin suspect ba. Sosai mahaifin Afra suka cika da mamakin maganar DPO ɗin, har ya buɗe baki zai ce wani abu Aliyu ya dakatar da shi, inda ya sanarwa da DPO ɗin duk abin da ya buƙata game da Anwar ɗin. Ranar gidan su Afra kwanan zaune suka yi, domin kuwa waɗanda suka iya yin bacci a cikin gidan 'yan kalilan ne. Kowa ka gani hankalin shi tashe yake. Washe gari kuwa ƙarfe 8 daidai kiran wayar DPO ya shigo wayar mahaifin Afra ɗin. A lokacin gaba ɗaya 'yan gidan suna hallare a cikin falon gidan, sun yi tsumu-tsumu kamar an jiƙa ɓera a buta. Cikin sauri mahaifin Afra ɗin ya ɗaga wayar gaban shi yana dukan uku uku, sannan ya yi sallama. DPO, ya ake ciki? Fatan dai akwai wani sabon labari. Alhaji, ga mu a ƙofar gidanka, za mu iya shigowa? Fita mahaifin Afra ɗin ya yi, sannan ya musu iso. Tun da ya isa inda suke, faɗuwan gaban shi ta tsananta sakamakon arba da wani abu da ya yi an lulluɓe shi da wani farin yadi a ajiye a ƙasa. DPO, ya ake ciki? Mahaifin Afra ɗin ya jefa DPO wannan tambayar cikin tsananin tashin hankali da rawar murya. Alhaji, mu shiga ciki tukunna, domin kuwa maganar ba za ta yiwu a nan waje ba. Gaban mahaifin Afra ɗin ya yi inda DPO ya umarci wasu 'yan sanda guda uku da su ɗauko wannan abin da yake lulluɓe ɗin, sannan suka bi bayan shi suka shiga cikin gida. A falon gidan suka yada zango, inda suka ajiye wannan abin da ba wanda ya san meye a ciki. Bismillah DPO, ga waje zauna, mahaifin Afra ɗin ya faɗa yana nuna musu kujera. Alhaji, ai zama bai kama mu ba tukunna. Inspector Jamil, buɗe musu wannan gawar su gani ko an dace. Daram gaban duk jama'ar cikin falon ya buga jin abin da DPO ɗin ya faɗa. Ai ba su ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da suka yi arba da abin da yake cikin wannan zanin a lulluɓe. Take wasu daga cikin mutanen falon suka dinga zubewa suna sumewa, masu ƙarfin halin cikin su ne kawai suka tsaya a ihun kawai.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen page 1 a cikin wannan labari namu na Fansar Fatalwa na marubuciya Shamsiya Manga. Ta ce tana buƙatar comment, share saboda Allah. So da Allah masu sauraro, idan har wannan labari nata ya ƙayatar da ku, ku taimaka ku cika mata ita ma nata burin na yi mata sharing da kuma comment. Ga masu buƙatan shiga group nata kuma za su iya su tuntuɓe mu ta WhatsApp akan wannan namba da yake kan allon kallon ku. Kai tsaye aka yi magana ta WhatsApp za a iya samu a shiga group nata domin karanta labarin ga wanda suke da sha'awar haka. Kada mu dai kuma a manta da danna mana subscribe da danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarin a duk lokacin da muka ɗaura. Kasancewar wasu ayyuka ya yi yawa, ba su da lokacin tsaya su yi karatu, to sun fi ganewa sauraron. Wasu kuma daman ba su ma da ra'ayin karatun kwata-kwata, ko da suna da lokaci na sauraron ya fi musu. So kasancewar hakan ya sa mu ma muke ƙoƙarin mu ga mun faranta muku, mun yi shi mun ɗaura muku a nan. So abu da za ku yi domin samar mana da ƙwarin gwiwa ganin mun samu zummar ci gaba da muku wannan, a kawo muku labarai makamantan haka. So muna buƙatan subscribe, sharing, like da kuma comment, domin idan akwai wasu kusakuranmu muna so ku riƙa yi mana gyara, domin nobody above mistake. So shi yasa muke buƙatan comment naku. Ta kwara kullum mai muku fatan alkhairi. Amatullah Muhammad Al'amin ne ya fassara muku shirin Tarkon Ƙauna. Wannan page 1 ne, page 1 part 1, Fansar Fatalwa. Wannan labari. To, masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu kawai, akwai ruɗani sosai. Shin wannan gawa da DPO ya kawo, shin gawan wacce ta ɓacen ne ko yaya? Domin sanin haka ta hanyar bibiyan mu ne kaɗai za mu iya sanin menene gaskiyar labarin, me kuma labarin ya ƙunsa. Duk da ƙirƙirarre ne, amma ku sani yana da linkin da wani abu da ya taɓa faruwa da wata, that is zai zama wani ƙudiri ne na wata a cikin rai, zai akwai abu da ya same ta makamancin haka. So yana nuni da akwai darasa da yawa gaskiya cikin wannan labari. Za mu so ku ci gaba da bibiya. Za ku har kullum Amatullah Muhammad Al'amin mai Atwa TV da ke kan YouTube.